Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya a Bangladesh, Muhammad Yunus, ya jinjina wa masu zanga-zangar ƙasar da suka hambarar da gwamnatin Sheikh Hasina. A Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar ta bayyana samamin da jami'an tsaro suka kai ofishinta a matsayin mataki da ya wuce gona da iri kuma ya saɓawa dimokuraɗiyya.
Ba zan tuna ba ko zamanin soja lokacin da aka samu irin wannan lokaci wai jami'an tsaro ta kwashi takarda na NLC, ba taɓa yin haka ba. Domin a ƙa'idojin demokuraɗiyya ƙungiyar ƙwadago tana ciki.
A yayin da ake ci gaba da zanga-zangar ƙin jinin baƙin haure da 'yanci rani a Burtaniya, gwamnatin ƙasar ta baiwa 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar tabbacin ingantaccen tsaro. To har wa yau kuma kan batun zanga-zanga ta Burtaniya, 'yan ƙasar Ghana da abin ya shafa na zaman ɗarɗar sakamakon barazanar da rayukan suke fuskanta.
A nan Midlands ba wani mutumin Ghana da wani abin ya shafa. Daga Leicester, tsakiyar ma abin kenan, ba casualty ko ɗaya. Amma ana nan ana gaya ma mutane duk wani baki ko musulmi ya hattara da fitowa cikin jama'a.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamman mutane suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa da ta mamaye sassan ƙasar. Amma sai bayan Nabeela Mukhtar Uba ta karanto labaran duniya.
Masanin tattalin arziki da ya taɓa samun lambar yabo ta Nobel, Farfesa Muhammad Yunus, ya jinjina wa masu zanga-zanga a Bangladesh da suka hamɓarar da gwamnatin Sheikh Hasina yayin da ya koma ƙasar a matsayin shugaban wucin gadi. Mr. Yunus ya ce babban abin da zai sa a gaba shine maido da doka da oda, inda ya kira da a kawo ƙarshen duk wani tashin hankali.
So many of the people that I spoke with are still filled with hope.
Wakiliyar BBC ta ce mutane da dama da na tattauna da su har yanzu cike suke da kyakkyawan fata. A wajensu wannan abu ne da kafatanansa matasa suka jagoranta, kuma suna ganin hakan wani gagarumin sauyi ne ga ƙasar. Bangladesh ta kasance cikin rudani tsawon makonni, inda aka kashe ɗaruruwan masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. Gaba a yau ne za a rantsar da Mr. Yunus a matsayin shugaban riƙon ƙwarya bisa goyon bayan sojoji. 'Yan sanda a Catalonia sun dakatar da aikin rufe manyan tituna yayin da suke neman jagoran 'yan aware wanda ya koma Sipaniya bayan shekara 7 yana gudun hijira. Mr. Puigdemont na fuskantar sammacin kama shi da ke da alaƙa da yunkurin da ya yi na samarwa yankin Catalonia 'yancin kai a 2017. Da safiyar yau ya yi ɓatan dabo bayan ya yi wa magoya bayansa jawabi kusa da Majalisar Dokokin Catalonia.
We're going to reach out to the Ukrainian military to learn more about their objectives.
To da fatan za ku yi mana afuwa bisa wannan kuskure. Mr. Puigdemont ya ce a yau mutane da dama za su yi murna da cewa za a kama ni, cewa karya dokar da suka amince da ita a majalisar su za ta samu ɗanɗana kuɗar mu, amma sun yi kuskure. An kama wani ɗan sanda kan zargin ya taimaka wa jagoran 'yan awaren wajen tserewa. Majalisar Dokokin Sifaniya ta amince a yi wa jagororin 'yan aware afuwa, sai dai kotun kolin ƙasar ta ce afuwar bata shafi tuhumar almubazzaranci da Mr. Puigdemont da sauran mutanen ke fuskanta ba. Ma'aikatan tsaron Rasha ta ce ana ci gaba da ƙoƙarin fatattakar sojojin Ukraine da suka yi kutse a yankin Kursk da ke kudu maso yammacin Rashar. Mataimakin gwamnan yankin ya ce al'amura sun daidaita. A cewar sa mutum huɗu aka kashe sakamakon har-haren, sannan an kwashe farar hula 3,000. Wata ƙungiyar ƙwararru masu nazarin al'amuran yaƙi ta ce tabbas dakarun Ukraine sun nausa yankin, inda suka yi takun kusan kilomita 10 daga kan iyaka. Ukraine ba ta yi wani ƙarin bayani ba kan kutsen da Rasha ta yi alkawarin daƙilewa. An nemi ƙarin bayani daga sakatariyar yada labarai a fadar White House game da lamarin a wani taron manema labarai, ga kuma amsar da ta bayar.
We're going to reach out to the Ukrainian military to learn more about their objectives.
Ta ce za mu tuntuɓi rundunar sojin Ukraine domin mu samu ƙarin bayani kan manufarsu. To labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.1 ta faɗa kudu maso yammacin Japan, abin da ya janyo gargaɗi kan yiwuwar mummunar igiyar ruwa ta tsunami. Jami'ai sun ce zuwa yanzu ba a ga alamun wata gagarumar barna ba.
Kafar yaɗa labarai ta NHK ta ce ba a gano wata matsala ba a cibiyar nukiliya ta Sendai da ke tsibirin Kyushu. An dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a tsibirin. Hukumomi sun shawarci mutanen da ke yankunan da lamarin ya shafa su yi nesa-nesa daga gaɓar ruwa da kuma koguna. Majalisar Ɗinkin Duniya ta rawaito cewa akalla mutum 13 ne suka mutu, wasu kusan 21,000 kuma suka ɗaiɗaita sakamakon ambaliyar ruwa a arewacin Sudan. Ambaliyar ruwan da ta faru sakamakon mamakon ruwan sama da ake tun watan Yuli ta lalata dubban gidaje a sassan jihohi 11, musamman a Bahar Rum da kuma West Darfur. Ofishin kula da al'amuran jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi cewa ambaliyar ruwan na iya janyo ɓarkewar cututtukan da ke yaɗuwa ta ruwa, musamman a sansanonin mutanen da suka ɗaiɗaita sakamakon yaƙin da ake tsakanin sojoji da kuma dakarun RSF. To labaran duniyar kenan.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahoto musumani daga Bangladesh, inda yayin da Muhammad Yunus ke tattaunawa da mambobin tawagarsa a filin tashi da saukar jiragen sama, ya bayyana farin cikinsa kan komawa ƙasar Bangladesh, inda ya kara da cewa akwai jan aiki a gabansu. Mr. Yunus dai zai jagoranci gwamnatin za ta maye gurbin ta hambararriyar Prime Minister Sheikh Hasina, wadda ta ɗauke shi a matsayin abokin hamayyar siyasar ta. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Masanin tattalin arzikin wanda kuma ya taɓa lashe lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel, Muhammad Yunus, ya yi jinjina ga masu zanga-zangar da suka hamɓarar da gwamnatin Sheikh Hasina yayin da ya dawo ƙasar domin karɓar ragamar shugabanci. A jawabinsa bayan saukarsa a filin jirgin saman birnin Dhaka, Mr. Yunus ya yi alƙawalin dawo da amincin da 'yan ƙasar ke da ga hukumomin ƙasar.
আমাদের সেই আস্থাটা আমাদেরকে আনতে হবে। কাজে আইন শৃঙ্খলাটা এখন আমাদের প্রথম কাজ। এই আইন শৃঙ্খলা ঠিক
Abu na farko da za mu mayar da hankali a kai shi ne dawo da bin doka. Domin idan ba a yi hakan ba, ba yadda za a yi mu iya ci gaba wajen kawo gyara. Ku nuna cewa kun aminta da ni, kuma ɗaliban da suka taru a nan sun sake ba ni tabbacin cewa za su yi wannan aikin. Na buƙaci duk wani mazaunin Bangladesh ya ba ni amana. Idan kuka yi haka, ba za a ƙara jin an kai hari ba a ko'ina a ƙasar nan.
জায়গায় কারোর উপরে হামলা হবে না।
Mr. Yunus ya ce jajircewar da masu zanga-zangar suka yi ta sake baiwa ƙasar wani 'yancin kai karo na biyu, 'yancin da ya ce kuma dole a kare shi.
Yau wata babbar rana ce a gare mu. Rana ce ta nasara ga Bangladesh wadda ta samar da hanyar juyin juya hali. Dole ne mu ƙara nausawa gaba da ƙarfi domin kiyaye wannan juyin.
Ɗaruruwan mutanen da suka yi dafifi a wajen filin jirgin dai sun yi ta shewa da arerewa domin yi masa lale maraba. Bayan kwashe shekaru gwammai ƙarƙashin mulkin mallaka'u, 'yan ƙasar da yawa sun yi imanin cewa wannan dattijon da ake yi wa kirari da mai bankin talakawa zai iya dawo da Bangladesh bisa tsarin dimokuraɗiyya.
A gaida Haruna Shehu Tangaza. To daga batun sauyin gwamnati a Bangladesh sai mu nufi Najeriya, inda ƙungiyar kwadago ta ƙasar wato NLC ta ce wasu gungun jami'an tsaro ɗauke da makamai sun mamaye hedkwatarta da ke Abuja, inda suka karya ƙofar ofishinta tare da kwashe tarin takardu masu muhimmanci. Kungiyar dai ta ce jami'an sun yi wa ofishinta na Labour House dirar mikiya da misalin ƙarfe 8:30 na daren jiya. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
A cikin wata sanarwa da shugaban sashen hulɗa da jama'a na ƙungiyar ta NLC, Benson Upah, ya fitar, ya ce jami'an sun karya ƙofar ɗakin da ke zama ma'ajin littattafai da ke hawa na 10 na ginin, inda suka kwashe tarin littattafai da ƙarin wasu muhimman takardu. Haka ma tawagar jami'an da suka mamaye helikwatar ƙungiyar ta NLC sun yi ikirarin cewa ƙungiyar kwadagon na da hannu a shirya zanga-zangar da aka soma a Najeriya, inda suke neman wasu takardu masu ɗauke da bayanan da ke da alaƙa da zanga-zangar matsin rayuwa. Ƙungiyar, wadda ta ce zuwa yanzu bata iya tantance abubuwan da jami'an tsaron suka kwashe ba, ta nemi jami'an ta su ƙaurace ofishinta a yau. Haka ma ta nemi a gaggauta janye jami'an tsaron daga harabar hedikwatar ta. Kwamar Ayuba Wabba na ƙungiyar kwadagon ta NLC ya ce wannan mamayar jami'an tsaro ta kama da ta mulkin soji, kuma abu ne da ba za su lamunta ba.
A ba zan tuna ba ko zamanin soja lokacin da aka samu irin wannan lokaci wai jami'an tsaro za su je a headquarter ƙungiyar kwadago na NLC ta mamaye wannan a ofis ɗin har ta shiga ta ɓaɓɓalla wa'yan wurare ta kwashi takarda na NLC, ba taɓa yin haka ba. Domin a ƙa'idojin demokradiyya ƙungiyar kwadago tana ciki, kuma duk inda ake son ƙasa ta kyau to dole ne a samu wayannan very strong institutions domin su dinga sa ido.
Kuma su dinga wakiltar ma'aikata.
A ɓangaren gwamnati sun ce suna zarge-zargen kamar ita ƙungiyar kwadago tana da hannu wajen shirya ita wannan zanga-zanga. Shi kuma wannan me za ku ce kan shi?
Wannan ba gaskiya ba ne, ai an ba da sanarwa, kuma ayin ƙungiyar kwadago za ta yi zanga-zanga ba ta kyatta ido, because zanga-zanga abu ne wanda kundin tsari na Najeriya constitution da kuma charter na United Nations da kuma charter na African Union ya ba kowane ɗan Najeriya ko kuma mahaluki dama domin yi wannan. Ba za mu iya dai tuna lokacin da aka ce an zo an mamaye a ofis ɗin ƙungiyar kwadago na NLC ba, ba taɓa yin haka ba.
Comrade, a jiya ƙungiyar kwadago ta NLC ta fitar da wata sanarwa inda a ciki ta zayyano wasu sharuɗa da ta ce ya zama wajibi gwamnatin Najeriya ta aiwatar da su domin samar 'yan ƙasa sassaucin halin matsin rayuwa da ake ciki. Baka ganin waɗannan bayanan da ke cikin wannan sanarwa taku watakil gwamnatin tarayya take zargin cewa za su iya tunzura 'yan ƙasa?
Na san dai cewa jiya an yi a zama na National Executive Council da kuma ciyamomi na jihohi a 36 da Abuja gaba ɗaya. An yi zama jiya kuma an ba da sanarwar bayan a meeting. Saboda haka wannan abu ne wanda NLC ta gada cewa idan irin abu ya faru dole ne su ba da ƙorafinsu kuma dole su yi magana a kai. Tana da yanci ta zauna ta ga yadda za ta gudanar da abubuwan da kuma ta ba da sanarwa bayan taro. Saboda haka wannan ba abu ba ne wanda ya saba ma ka'ida. Abin da aka yi dai gaskiya ya wuce gona da iri.
Haka ma ƙungiyar kwadagon ta bayyana yau a matsayin wata bakar rana a demokuraɗiyyar Najeriya, ta kuma sharɗanta cewa ya zama wajibi a mayar mata da muhimman takardun da aka ɗauka kafin yammacin gobe Alhamis 8 ga wannan watan na Agusta. Kazalika ita ma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta fitar da wata sanarwa inda ta yi Allah wadai da samamin, wanda ta ce yana da kama da wata manufa maras kyau ga makomar ƙungiyar kwadagon. A cewar Amnesty International ma mai helikwatar ƙungiyar kwadagon wani mataki ne na cin zarafin bil'adama na damar da suke da ita wajen yin zanga-zanga domin neman haƙƙinsu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har ila yau dai muna Najeriya, inda wata ƙungiyar musulunci mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ta buƙaci gudanar da addu'o'i a masallatai da coci-coci a ƙasar kan abubuwan da ta kira munanan alamu kan harkokin siyasa. Babban daraktan ƙungiyar, Farfesa Ishaq Akintola, ne ya gabatar da buƙatar a wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
MURIC ta nuna gudanar da addu'o'i a masallatai da coci-coci buƙata ce da ta zama dole bisa la'akari da yadda bakin al'amura ke neman zama barazana kan makomar ƙasar baki ɗaya. Don haka MURIC ta yi kira ga dukkan limaman addinin Musulunci da na Kiristanci a ƙasar da su yi amfani da waɗannan wuraren addu'o'i a gobe Juma'a 9 ga watan Agusta, da kuma mabiya addinin Kiristanci za su yi nasu a ranar Lahadi 11 ga watan Agustar bana. Shugaban ƙungiyar Farfesa Ishaq Akintola ya ce waɗannan abubuwa na tashin hankali da suka lulluɓe matasa a duniya munanan alamomi ne da suke matuƙar buƙatar yi wa Najeriya addu'o'i, kuma ana buƙatar taimakon Allah don tausasa zukatansu, saboda matasan sun hasala, musamman yadda suke son a yi komai cikin gaggawa. Ta ƙara da cewa bayan ƙasar su ma masu mulki suna buƙatar addu'o'in samun kariya da aiwatar da irin hikimar Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam domin shugabancin ƙasa. Kana a roƙi Allah ya dasa ƙaunar talakawa a zukatan gwamnonin jihohi da 'yan majalisa da shugabannin ƙananan hukumomi. Hatta 'yan ƙasar suna buƙatar addu'o'i don mai da su abubuwa masu amfani ba masu ruguza ƙasa ba. Matasa a ƙasar ma dai sun yi na'am da waɗannan addu'o'i.
Wannan kira da ƙungiya ta yi yana da amfani matuka, saboda ba abun da ya fi ƙarfin addu'a. Addu'a kuma shine dama takwabin mumini. To amma malamai, ni shawaran da zan ba su shine bayan addu'a din kuma su yi ma shugabanni wa'azi. Duk wannan abu yana tattare ne da rashin adalci.
Rashin adalcin shugabanni shi yake kawowa abubuwa ba sa tafiya daidai a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Amma idan dai za a ke yin adalci, to in Allah ya yarda ba ma na ɗan Najeriya ba, ɗan wata ƙasa ma zai yi sha'awa ya shigo Najeriya.
Wannan kira da ƙungiyar MURIC mai kare haƙƙin musulmin Najeriya ta yi ya zo sakamakon zanga-zangar lumana da ta rikide ta koma ta kashe-kashe da lalata dukiyar al'umma, wanda ce ƙasar na cikin mawuyacin hali sakamakon wasu baƙin al'amura da suke faruwa a ƙasar. Baya ga wahalhalu da ke tattare da durƙushewar tattalin arzikin duniya, zanga-zangar yunwa na ci gaba da fito da wasu al'amura marasa daɗi. Waɗannan al'amura masu firgitarwa a cewar MURIC sun haɗa da amfani da tashi hankali, ɗaukar ganima da kone-kone a lokacin zanga-zangar da aka tsara don zaman lafiya. Wani abu da ya kaɗa hantar wasu daga cikin 'yan ƙasar kamar yadda ya nuna shi da masu zanga-zangar suka yi zawarcin sojoji da su karɓi mulkin ƙasar tare da ɗaga tutar Rasha sama.
Ƙona tutar Najeriya da ɗaga tutar ƙasar Rasha abu ne mai matuƙar tayar da hankali idan aka yi la'akari da juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar watanni da suka gabata, a cewar MURIC, inda aka kori Faransa daga Chadi da Nijar kuma an buɗe ƙofa ga Rasha cikin ƙasashen. Sanarwar ta ƙara da cewa hatta masu shirya zanga-zangar ba su yi tsammanin irin wannan mummunan lamari zai faru ba. Ta nuna duk da cewa ana buƙatar sauya tunanin mutane cikin gaggawa don kawo ƙarshen yaɗuwar barazanar makomar ƙasar, samar da wannan yanayin ta hanyar addu'o'i na iya sauya makomar ƙasar da al'amura na alheri. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To madalla. To har ila yau dai kan batun zanga-zanga ta Najeriya, ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Zanga-zangar lumana da wasu matasa suka kira a faɗin Najeriya ta bar baya da ƙura, inda a waɗansu wuraren aka yi ƙone-ƙone tare da sace-sace da kuma asarar dukiya mai ɗimbin yawa. Haka kuma zanga-zangar ta janyo hasarar rayuka.
Sojan da ya taho kawai sai ya sa bindiga ya harbi ƙofar gidan. Harbi na farko da ya mishi ya same shi a wuya. Ya ƙara yin harbin na biyu ya same shi. Nan take dai at the spot yaron ya mutu.
Mu dai muna tsaye sai kawai muka ga an buga tiyagas. Ana buga tiyagas, hayakin nan ya tashi, sai muka ji an ce a buɗe musu wuta. An masa harbi guda biyu daidai zuciyarsa da kuma ƙirjinsa.
Shin me ya jawo haka? Ta yaya za a kaucewa hakan a gaba? Batutuwan da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To ga masu sha'awan shiga wannan shiri wanda za mu gabatar gobe Juma'a, sai a ku bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook. To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3:16 a Najeriya da Nijar. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin dai za mu koma Najeriya, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda sama da mutum 90 ne kawo yanzu suka rasa rayukansu ta dalilin ambaliyar ruwan sama da ake ta shatatawa kamar da bakin kwarya a ƙasar. A cewar hukumomin ƙasar, sama da mutane 100,000 ne lamarin ya shafa. A jihar Maraɗi kaɗai mutum 33 ne suka rasu. A ƙididdigar da aka yi ta nuna cewa dukkan jihohin ƙasar guda takwas ambaliyar ya shafe su, wanda ya haɗa da unguwanni da ƙauyuka guda 692 a cikin ƙananan hukumomi 129 waɗanda suka bazu a cikin gundumomi 46. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Ta hakan ne ministan kula da haɗuran da agajin gaggawa Aissata Lawan Wandarma a wani taro na manema labaran da ta yi ɗazun nan a Yamai ta bayyana ɓarnar da ambaliyar ruwan saman ta yi zuwa ranar 7 ga wannan wata. Tana mai cewa duk da ƙoƙarin da hukumomi suka yi, yawan ruwan saman da aka samu ya haifar da lalacewar dukiya da ababen more rayuwa na zamantakewar al'umma da kuma bayyanar cututtuka masu nasaba da ruwa ga al'umma.
Ainsi, à la date du 7 août, globalement, nous avons malheureusement on compte 94 pertes en vie humaine, dont 44 suite aux cas d'inondation et 50 par effondrement des maisons.
Ta ce a ranar 7 ga watan Agustan 2024 an samu asarar rayukan mutane 94 da suka hada da nutsewa cikin ruwa 44 da kuma 50 sakamakon rugujewar gidaje.
Et parmi ces personnes, nous avons aussi 93 personnes blessées, 137 156 personnes sinistrées, et cela constitue à peu près 17 632 ménages.
Wasu mutanen 93 sun jikkata, iyalai 17,632 abin ya shafa, ko kuma mutane 137,156.
Nous avons à peu près 14 047 maisons effondrées.
Gidaje 14,045 sun ruguje, ɗakunan haki 502 sun bi ruwa.
Nous avons 502 cases endommagées.
Dabbobi 15,472 ne suka mutu, da suka hada da ƙananan dabbobi 13,981 da manyan dabbobi 297.
Nous avons perdu 15 472 têtes de bétail, dont 13 981 petits ruminants et 297 gros ruminants. Nous avons aussi perdu 2563 hectares de terres agricoles inondées.
Eka 2,763.72 na hilin noma ruwan suka mamaye, tan 17,495 na abinci aka yi asara.
Nous avons perdu 17 tonnes, 17 495 tonnes de mil.
Rumbuna ko ganuwa 1,790 sun rushe, azuzuwan makaranta 37.
Nous avons aussi enregistré 1790 murs effondrés, 37 classes endommagées.
Jihohin Maraɗi da Zandar ne lamarin ya fi ƙamari, inda a Maraɗi kaɗai aka samu salwantar rayuka 33, yayin da 18 suka rasa rayukansu a Zandar. Minista ta kuma ci gaba tana cewa.
Le gouvernement a apporté un soutien fort aux personnes affectées par les inondations à travers quatre vagues de distribution de denrées alimentaires.
Baya ga ayyukan rigakafin da aka gudanar a ƙasa, bisa ga sabbin bayanai daga ma'aikatar gwamnati ta ba da tallafi mai ƙarfi ga mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa ta hanyar raba abinci a matakai huɗu daban-daban. A karon farko a ranar 1 ga watan Yuli an raba tan 95.6 na hatsi wanda ya shafi jihohin Agadez, Doso, Maraɗi, Tawa, Tillaberi da kuma Zandar. Sai a karo na biyu a ranar 19 ga watan Yuli inda aka raba tan 284.4 na hatsi da kilogiram 7,110 na gishiri wanda ya shafi dukkan jihohin ƙasar. Sai a karo na uku ranar 24 ga watan Yulin dai inda aka raba tan 114.8 na hatsi da kuma kilogiram 2,870 na gishiri wanda ya shafi jihohin Doso, Maraɗi, Tawa, Tillaberi da kuma Zandar. Sai daga ƙarshe kuma a karo na huɗu a ranar 6 ga watan Ogista aka raba ton 204.35 na hatsi da ya shafi jihohin Difa, Doso, Maraɗi, Tawa, Tillaberi da kuma Zandar. Daga ƙarshe Minista Aissata Lawan Wandarma ta yi jan hankali kan cewa farkon watan Ogista ne kawai. Kuma kamar yadda aka riga aka sani shine watan da ake samun saukar ruwan sama da dama. Ta ƙara da cewa hasashen yanayi na nuni da ruwan sama mai yawa a cikin kwanaki da makonni masu zuwa. Da haka, in ji ministar, duka ana buƙatar a yi taka tsantsan don gujewa ɓannar ambaliya mai yawa.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To daga batun ambaliyar ruwa a Nijar yanzu sai mu je ga batun zanga-zanga a Birtaniya, inda al'ummar Ghana mazauna ƙasar ke zaman ɗarɗar yayin da ake shirin gudanar da wani sabon zagaye da zanga-zangar da ta addabi ƙasar a 'yan kwanakin nan. A hali yanzu dai 'yan ƙasar Ghana a sassan da ƙasar da al'amuran suka shafa sun makale a gidajensu saboda fargabar farmakin da ake kaiwa na kyamar baƙi da kuma ko da yake rahotanni dai sun ce babu wani ɗan ƙasar da ya jikkata. Wakilinmu na Ghana, Fahad Adam, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A cikin makon da ya gabata dai zanga-zanga na ƙara yin ƙamari a wasu biranen ƙasar Burtaniya, ciki har da ƙona gine-ginen otal da ake ajiye 'yanci rani da baƙin haure. Tun dai wasu ƙasashen duniya suka gargaɗi al'ummar su da ke ƙasar ta Burtaniya da su yi taka tsantsan. An dai fara wannan zanga-zangar ne a ƙarshen watan da ya gabata bayan wani gangamin ƙin jinin baƙin haure da aka yi a kan intanet sakamakon wani harin wuƙa da ya yi sanadiyar mutuwar wasu yara uku a birnin Southport da ke arewacin Ingila, harin da ake zargin wani bakon haure ne ya kai. Lamarin dai ya tunzura masu zanga-zangar inda suke cin zarafi akan mai uwa da wabi na bakin haure. Sai dai rahotanni na cewa wasu mazauna ƙasar Ghana a Burtaniya suna zaman ɗarɗar, don haka ne na ji ta bakin wasu shugabanni na 'yan Ghana mazauna can Burtaniyar.
Ni ne Alhaji Muhammadu Sanusi Marafa, a sarkin zango na ƙasan Europe baki ɗaya. Hakikan haka ne, ana nan nan garin namu ya fara rincaɓewa. To amma kamar yadda muke jin labari da ke watsuwa sauran wurare cewa mutanen Ghana suna nan sun ɓaɓɓoye saboda tsoro ko kuma waɗansu ababa. Eh, magana ne na fargaba. A nan Midlands ba wani mutum ɗaya mutumin Ghana da wani abin ya shafa. Daga Leicester tsakiyar ma abin kenan ya koro mun ya ce mana ba casualty ko ɗaya, amma ana nan ana gaya ma mutane duk wani baki ko musulmi ya yi hantara, ya yi hatara da fitowa cikin jama'a. Amma a halin yanzu sun shigo ma London, kuma yau da yamman nan za a yi gagarumin taro irin nasu tun da ƙarfe 5 gama sun fara. To saboda haka muna roƙo a taya mu da addu'a, Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari.
Mai magana Alhaji Sharif Adam Gaddafi, sarkin Hausawan Abul kuma a Gafi. Abin da za mu faɗi game da ababen da yake yana faruwa a United Kingdom, ma'ana England kenan, game da wani rigingimu wanda yake yana aukuwa, wanda yake dai a nan London abin yana da sauƙi, sai dai garuruka da yake suna bayan London ne su ne suka fuskanci wayannan abubuwa.
Tuni dai ƙasashen duniya, ciki har da ƙasar Najeriya mai maƙwabtaka da Ghana, suka fitar da sanarwar gargaɗi ga 'yan ƙasarsu da su yi taka tsantsan yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a Birtaniyar. Sai dai kawo yanzu babu rahoton jikkatan wani ɗan ƙasar Ghana a Birtaniyar. Sai dai masana tsaro na kiran gwamnatin ƙasar ta Ghana da ta fitar da wata sanarwa domin yin gargaɗi da 'yan ƙasar ta domin su yi taka tsantsan a Birtaniyar yayin da ake sabunta shirye-shiryen wannan zanga-zanga. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To har yau dai muna kan batun zanga-zangar ta Burtaniya, inda gwamnatin Burtaniya ta baiwa 'yan Najeriya mazauna ƙasar tabbacin tsaro sakamakon zanga-zangar da ke gudana a birane 12 na ƙasar zuwa yanzu. An fara dai zanga-zangar ne a ƙarshen watan Yuli bayan an daɓa ma wasu yara mata 'yan makaranta wuƙa A Southport da ke yankin Merseyside na Ingila. Ga Aisha Idris da ƙarin bayani.
Jakadan Burtaniya a Najeriya Richard Montgomery ne ya ba da wannan tabbacin na tsaron lafiyar 'yan Najeriya da ke zaune a Ingila yayin taro a Abuja da ya yi a jiya Laraba da shugabar hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje Abike Dabiri Erewa. A cewarsa, hukumomin Burtaniya na aiki don shawo kan matsalar kuma suna iyakar ƙoƙarinsu wajen ganin ƙurar ta lafa tare da dawo da zaman lafiya a garuruwan da abun ya shafa. Montgomery ya kuma ce an kama aƙalla mutum 400 tare da kafa kotuna na musamman 60 domin sauraron ƙararraki daban-daban. Jakadan ya ƙara da cewa Burtaniya gida ce ga mutanen ƙasashe daban-daban da kuma launukan fata daban-daban, kuma za ta ci gaba da bawa mutanen da suka cancanta damar zama a can don neman ilimi da kuma yin aiki. A nata ɓangaren, shugabar hukumar ta kula da 'yan Najeriya mazauna waje, Abike Dabiri Erewa, ta ce zuwa yanzu babu wani rahoton illata wani ɗan Najeriya a lamarin, kuma ta buƙaci mazauna ƙasar da su kasance cikin halin kaffa-kaffa kamar yadda sanarwar da gwamnatin Najeriya ta fitar a ranar 5 ga wannan watan na Agusta ta buƙata. Rikicin ya soma ne bayan mutuwar wasu yara mata uku da ke tsakanin shekaru 6 da 9 sanadiyar wani hari da aka kai musu da wuƙa. Jita-jitar da aka yada cewa wanda ake zargi da kai harin ɗan cirani ne kuma musulmi ita ce ta hura wutar zanga-zangar. Zanga-zangar ta kawo tashin hankula a biranen Ingila da dama waɗanda suka hada da Liverpool da Bristol da kuma Manchester, wuraren da ɗalibai daga ƙasashen waje suke da yawa. Wasu bidiyoyi da ke yawo a kafafen sada zumunta sun nuna faruwar lamarin inda masu zanga-zangar ke kai wa direbobin motoci da ake zargi da 'yan cirani ne hari tare da afkawa wani otel inda mai neman mafaka ke zaune a Rotherham.
A gaida Aisha Idris. Yanzu kuma sai mu nufi ƙasar Austria, inda jami'an leƙen asirin ƙasar suka ce sun kama wani matashi ɗan shekara 19 da ke shirin kai harin ƙunar bakin wake kan wani taron raye-raye da wake-wake na mawaƙiyar nan Taylor Swift da za a gudanar a Vienna. A daren jiya ne dai aka soke taron wake-wake uku da mawaƙiyar za ta yi a birnin bayan an bankaɗo batun harin. Ta kuma shirya gudanar da wasu taruka biyar a birnin London, inda ministan 'yan sandan Burtaniya ya ce za su yi nazarin bayanan sirri da aka samu gabanin tarukan wake-waken da za a yi a filin wasan Wembley. Ga fasarar rahoton Bethany Bell.
Masoyan Taylor Swift dai sun taru ne a tsakiyar birnin Vienna domin jin waƙar ta. Yawancinsu dai ba su ji daɗin abin da ya faru ba. To amma kuma babu shakka sun amince tsaron lafiyarsu yana da matuƙar muhimmanci. Hukumomi a Austria sun ce wanda aka kama ɗin matashi ne ɗan shekara 19, ya kuma yi cikakken bayani da kuma amsa tuhumar da ake masa. 'Yan sanda kuma sun ce ya yi shirin kashe mutane da dama a ɗaya daga cikin wuraren da za a yi waɗannan kaɗe-kaɗe kafin daga bisani shi ma ya kashe kanshi. Ya shirya yin hakan ne dai ta amfani da wuƙa da kuma ababen fashewa. Jami'an tsaron kuma sun gano sinadaran haɗa bam da wasu wayoyi da ake amfani da su domin a haɗa ababen fashewar. An kuma kama mutum na biyu da ya kasance shi ma matashi ɗan shekara 17. Ministan cikin gida na Austria, Gerhard Karner, ya ce lamarin mai tada hankali ne da kuma sun cimma burinsu ba a san iya adadin waɗanda abin zai ritsa da su ba. A ɓangare guda kuma ya ce shawo kan lamarin da jami'an tsaro suka yi abin a yaba musu ne.
Ta gaida Badriya Tijjani Kalarawi da fasarar rahoton Bethany Bell.
Shin kin aike da labarinki na gasar Hikaya ta BBC Hausa ta bana? Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar. Domin samun cikakken bayani kan yadda za ki aike da labarin naki, za ki iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To sai a hanzarta domin a samu daman shiga wannan gasar. To kada manta dai a koda yaushe za a iya sauraron wannan shirin da sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na bbchausa.com a koda yaushe. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Badriya Tijjani Kalarawi ta shirya, sai kuma Fatawa Muhammad ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.